ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 5 ga watan Rabi'u Thani, wanda ta daidai da wanda yake shekara ta 1444, wanda ta daidai da 31 ga watan wato Oktoba shekara ta 2022. Yau Litinin, ci gaba da karatu cikin wannan littafi na Al-Mulakhas Fiqhi na Fadilatu Sheikh Salih Al-Fawzan hafizahullah, wanda wannan shi ne darasin mu na 59, kuma muna nan dai cikin wato kitabus sala, wanda mun shiga babi da ke mana magana, ko kuma na ce dama muna cikin babi da ke mana magana ne akan zikirori bayan sallah. Yau za mu ɗaura daga wurin da muka tsaya. Malam yake cewa wa nurattibuha ala hadha tartib, ya ce waɗannan azkar ɗin za mu jeranta su akan wannan jerin ya wato wannan jerin azkar ɗin. Mun gane ko? Nan azkar ɗin da malam ya kawo yana son ya kawo maka yadda ya kamata, wanda ya kamata ka fara kawo in san samu ne. Duk da kowanne ka gabatar, kowanne ka yi matuƙar kayan su, alhamdulillah, amma dai wanda aka fi son ka jera a jerance shi ne nan malam ke son ya kawo maka. Ya ce fa'ida sallamna min as-salat, idan mun yi sallama daga sallah, to nastaghfirullah talatan, za mu yi wato neman gafara ga Allah subhanahu wa ta'ala su uku. Ana yin assalamu alaikum wa rahmatullah, to sai mutum ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah su uku. Thumma naqulu, sannan mu ce Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Kamar yadda mun faɗi fasarar shi satin da ya wuce, to wannan shine abu na farko da ake son ya fara fitowa bakin ka bayan ka yi sallama daga sallarka. Malam ya ce thumma naqulu la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Sannan mu faɗa wannan ita ma, wato mu ce la ilaha illallah, ba abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya, mulki nasa ne, godiya dukkan sama da kai nasa ne, kuma shi mai iko ne akan komai. Ya Ubangiji, babu mai bayar da, babu mai hana abin da ka ba da, haka nan babu mai bayar da abin da wato ka hana, kuma wato ƙoƙarin mai ƙoƙari ko kuma wato wadatar mai wadata bai amfanar da shi.
Kyau na gargara ba a ran tashin alkiyama. Duk iya kuɗin mai kuɗi da menene aikin banza ne wajen Allah in bai je masa da aiki na gargara ba. Don haka ai la yanfa'ul gani la yanfa'ul gani ya minka gina minka gina ko gina, wato lallai mawadaci wadatarsa ba ta amfanar da shi ba a wurinka. Wa inna ma yanfa'uhu al-amal salih, ai ba abin da zai amfana da shi a gabanka ya Allah sai aikin shi na gargari, shine kawai zai kuɓutar da shi a hannunka. Don haka ashe dama shi Allah ai duk iya arzikin da shi ya ba bawa arzikin, kuma daga cikin arzikin da Allah ya bashi ba wani abu ba ne, iyakacin ɗan wani wato dosa ne daga cikin arzikin gaba ɗaya ma. Arzikin da Allah ya saukar duniya wani abu ne wanda yake kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana, yake cewa inda duka mutanen duniya za su roƙi Allah, kowa ya roƙi abin da yake so, dukka tun daga na farko, tun daga annabi Adam har zuwa ƙarshe, da mu da aljanu gabaki ɗaya, kowa ya roƙi abin da yake so, kuma Allah ya ba kowa ba abin da zai rabu daga taskan Allah subhanahu wa ta'ala sai face abin da ka sa allura cikin teku ka zare, abin da wannan alluran ta iya rage, wato abin da arzikin Allah ya iya rabuwa kenan. To kaga ashe duk wani wanda za ka gan shi da kuɗi ko wani abu ko wani wadata, ashe ba kowa ba ne wajen Allah, fakiri ne fitik. To kaga ashe ba zai je ma Allah gafa ba kamar yadda ya ma mutane gafa ba a duniya. Dan haka aikin shi na gargari shi ne kawai zai kuɓutar da shi wajen Allah, ba gadara da dukiyarsa ba. Mun gane ko? Dan haka mutum wannan ita ce za ta bi wancan bayan wancan a jeren giyan nan. ثم نقول لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، لا إله إلا الله، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. To sai mutum ya biyo da ita ma wannan addu'an, la haula wala quwwata illa billah, babu wato babu dabara, babu ƙarfi face ga Allah subhanahu wa ta'ala, babu abin bauta da cancanta sai shi, wala na'budu illa iyya, kuma ba ma bauta ma kowa sai shi ya sai kai ya Allah. Mun gane ko? Ba wanda muke bauta ma sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Lahu ni'ma, dukkan ni'ima nasa ne, wa lahul fadl, dukkan wani falala da kake gani na Allah subhanahu wa ta'ala ne, wa lahu thana'ul hasan, haka nan dukkan wani yabo da kambamawa sun tabbata ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, nashi ne shi kadai wanda yake mai iyaka. La ilaha illallah, ba bauta da cancanta sai Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu din, muna masu tsarkake addini gare shi shi kadai, walau kare kafirun, kuma ko da kafirai sun ki ko sun so, addini tsarkakakke tabbatacce wanda aka ma tsawon karɓaɓɓe na Allah subhanahu wa ta'ala ne. To wannan shi ake son ka bi da shi bayan waɗancan. Thumma nusabbihu Allah 33, sannan mu yi wato tasbihi subhanallah 33, wa nahmaduhu 33, sannan mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah alhamdulillah su 33 shi ma, wa nukabbiruhu 33, sannan kuma shi ma kambama Allah, mu girmama sa ta hanyar masa kabbara, wato Allahu akbar Allahu akbar so 34. Wa naqulu tamaman mi'a, sannan sai mu cika na ɗarin nan da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai mu guda bayan wannan. Wa ba'da salati al-maghrib wa salati al-fajr na'ti bit-tahlilat ash. Sannan ya ce bayan sallan magariba da sallan isha'i, bayan sallan wato magariba da sallan alfijir, wato sallan subahi, to za mu zo da wato tahlili guda 10. Na kulu rabbi, wato za mu ce wato la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mu faɗa su 10. Mun gane ko?
Za mu zo da tahlili su 10, wato ka faɗa su 10. Wa naqulu, sannan mu ce rabbi ajirni minan nar, Allah ka tsayar da ni daga wuta. Kamar yadda muka faɗi wancan satin, ya tabbata ana yin kuma roƙon Allah shiga aljanna ko Allahumma inni as'aluka aljanna su takwas, Allahumma ajirni minan nar su bakwai. Mun gane ko? Safiya da maraice kenan, bayan sallar subahi da sallar magariba, wato safiya da maraice. Thumma ba'da an nafraga min hadhihi al-azkari ala hadha tartib, sannan bayan mun kare wannan azkar din akan wannan jeren giyan, naqra'u ayatul kursi, sai mu karanta ayatul kursi. Mun gane ko? Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Sai mu zo da wannan ayatul kursi din mu karanta ta a wato bayan wa'ancan jeren giyan. Sannan wasuwar qul huwallahu ahad wal mu'awwidhatayn, sannan sai mu karanta surori na qul huwallahu ahad, wato suratul ikhlas kenan, wato qul huwallahu ahad har zuwa ƙarshe, wal mu'awwidhatayn da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas, duka sai mu karanta su bayan wa'ancan kenan. Bayan ayatul kursi sai ka karanta waɗannan wato surori guda uku. Wa yustahabbu tikraru qira'ati hadhihi suwar li ba'da salati maghribi wa salati al-fajr thalatha marrat. Sannan an so mutum ya karanta waɗannan wato surori guda uku ɗin nan, ka karanta su uku bayan magariba da sallan, wato bayan sallan magariba da bayan sallan wato subahi, ka karanta shi su uku. Amma sauran salloli ka karanta su daidai, amma bayan sallan magariba wato safiya da maraice ka karanta su uku ne. Haka ake son mutum ya zamanto ya karanta ya maimaita su. Wa yustahabbu al-jahru bit-tahlili wat-tasbih wat-tahmid wat-takbir. Sannan wannan faɗin la ilaha illallah zuwa ƙarshe an so ka bayyana su. Allahumma assalamu alaikum wa rahmatullah, assalam Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, la ilaha illallah, ana son ka bayyana su. Wannan sunna ta kusan ta mutu yanzu, ba a fiye yin ta ba. Za ka ga yawanci kowa a ɓoye yake. Wani ma da za ka zo, akwai wanda na san wani yana ɗan yi a bayyane, yana ɗan abin da yana cewa kana damun mutum ne kana shigowa, to wanda kuma shi ne yake kan asali. Yawanci kowa yana yi a bayyane, ba dai za ka daga kamar kana yi da na can ba, amma kana yi a fili kowa yana ji, shi ma wannan yana yi a fili kowa yana ji. Mun ga shi ne sunna, kamar yadda ya tabbata ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa wani lokaci in mutum ba ma gane cewa an yi sallama daga sallah, an manzon Allah ya idar da sallah, sai ta wannan hanya. Kana daga cikin gida za ka ci kururuwan kabbarorin da sauran subhanallah, alhamdulillah, waɗannan za ka rinka ji kowa yana nashi, kowa yana nashi. Ta wannan hanyar ka ba ma amma ta wannan hanyar suke ganewa, kaga an yi abin da nake. To wannan shine asalin sunna, mun gane ko?
Malam, akwai wasu ƙabilu da za ka ji bayan idar da sallah su kuma su ɗauka cikin jam'i haka ya ta yi.
Eh, za mu zo kai. Malam ya magana akan wannan, kuma magana mai tsada sosai, za ka ga ya fayyace abubuwa gaskiya sosai. Dan haka za mu ci da waɗansu abu ma da muke mu'amala da shi yau da kullum. To don haka malam ya ce an so mutum a bayyana wa tasbih wa tahmid wa takbir, wato duka ya kamata ka ce aqiba sala, bayan wannan sallamewa daga sallah an so mutum a yi su a bayyane ba a ɓoye ba. Mun gane ko? Lakin la yakunu bi sautin jama'i, sai dai ba da sauti.
Mani wato na gaba ɗaya a rinka haɗa baki ba, duka mu haɗu Allahu akbar, Allahu akbar, muna yi a tare. A kowa na nashi, shi ne ake so. Yadda kamar yanzu kowa a ɓoye yake nashi, to kawai iyakaci bambancin abin da ake so kowa kawai bayyana daidai gwargwado, ba ihu ba, amma dai kowa yana yi, kowa yana ji. Mun gane? Kamar yadda mun yanzu misali mutane in ka rasa sallah, ai kowa yana bayyanawa daidai gwargwadon yadda ana ci, na kusa da kai, na bayan ka yana ci, amma ba ka daga ne can shi ma wancan ya daga ba, kowa yana yi ne bayyanawa ne, amma ne a ɓangare na kamala da natsuwa. Mun gane ko? To kawai abin da ake so kenan, amma ba wai mu haɗa baki da ni da kai muna Allahu akbar a tare mu gama mu yi wannan a tare ba. A'a, shi ne ya ce ba a wannan siffan na wato a rinka yi gaba ɗaya a tare ba. Wa inna ma yarfu'uhu bihi kullu wahidin sautahu munfaridan. Ai kowanne mutum daga ciki kawai zai daga sautinsa ne shi kadai, ba tare da sun haɗa baki da wani ba. Mun gane? To kafin mu ci gaba daga nan, bari dama satin can kafin mu yi nisa, tunda iya azkar ɗin da ya kawo kenan ko, mun ce ba laifi za mu ɗan so a ce mun kawo wasu daga cikin azkar ɗin da shi malam a nan bai kawo su ba, wanda kuma suna da matuƙar muhimmanci musamman a zikirorinmu na safiya da maraice, wanda ya kamata a ce muna yin su yau da kullum. Na farko, kamar yadda muka ce,
An kawo wuta za mu sallah.
na'am, kamar yadda muka ce, ya kamata mu kawo wato sauran, ko kuma na ce wasu daga cikin azkar wanda malam bai kawo a nan ba, wanda yake sun shafi azkar ne na safiya da maraice, wanda malam bai kawo su ba, ya kamata mu kawo su ko? Na farko, kamar yadda muka ce, wato bayan karanta Ayatul Kursi da Kul a'udhu birabbil falaq da Kul a'udhu birabbin nas, in mutum ya karanta su, to sannan yana daga ciki wato mutum azkar ɗin da ya kamata a ce mutum ya yi bayan ya waye gari: asbahna wa asbaha al-mulku lillah walhamdulillah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbi as'aluka khayra ma fi hadha al-yawm wa khayra ma ba'da, wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm wa sharri ma ba'da. Rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibri. Rabbi a'udhu bika min adhabin fil nari wa adhabin fil qabr. Wannan addu'a ana son mutum ya yi ta. A gurguje, wato fasarar da shine asbahana wa asbaha al-mulku lillah. Mun waye gari, wa asbaha al-mulku lillah, mulki ya waye gari, mulki na Allah ne gabaki ɗayansa, babu wani wato mai mulki cikakke sai Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ba kaidi. Kowanne mai mulki yana da kaidi, yana da limitations. Allah ne wanda yake da unlimited mulki, shine mulkin shi wanda bai da kaidi, bai da wani iyaka, kai tsaye ne. Mun gane ko? To a wannan idan kuma da maraice ne, sai mutum ya ce amsaina wa amsal mulku lillah. Mun kai maraice, mun gane ko? Kuma lallai mulki ya maraice, an kai maraice, mulki na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Mun gane ko? Shine bambanci, inda safe ne asbana, inda yamma ne amsaina. Mun gane ko? To dan haka la ilaha ko walhamdulillah, dukkan godiya mare kai ya tabbata ga Allah, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, lahul mulku wa lahul hamd, mulki na Allah ne kuma godiya mare kai na Allah ne, wa ala kulli shay'in qadir, kuma shi ne iko ne akan kowane abu. Rabbi as'aluka khayra ma fi hadha al-yawm. Ubangiji, tana roƙonka dukkan alkhairin da ke cikin wannan yini da zan shiga. Ba an waye gari ba, ai kana to wannan yini dukkan Wani alkhairi da yake cikin sa, Allah ina roƙonka shi. Wa khaira ma ba'da, haka nan alkhairin da ke bayan yinin ma Allah ina roƙonka. Idan kuma yammaci ne, rabbi as'aluka khaira ma fi hadhihi al-layla. Allah ina roƙonka alkhairin da ke cikin wannan dare, wa khaira ma ba'da, haka nan alkhairin da ke bayan wannan daren. Kaga mutum ya roƙi Allah ya waye gari farkon safiyar shi ma Allah wannan yana roƙon Allah, kaga ai ba ƙaramin ni'ima ba ne, amma ga wanda ya sani kuma ga wanda ya mai da hankali. Wa a'udhu bika, Allah ina neman tsarinka min sharri ma fi hadha yau, daga dukkan wani sharri da ke cikin wannan yini, wa sharri ma ba'da, haka nan sharrin da ke bayan yini. Haka nan da yamma ne, wa sharri rabbi as'aluka rabbi a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-layla wa sharri ma ba'da. Allah ka tsare ni daga dukkan wani sharrin da ke cikin wannan daren da za a shiga ko wannan daren da muka shiga da dukkan wani sharri da ke bayan daren. Sannan rabbi a'udhu bika min al-kasal. Allah ina roƙonka ka tsare ni, ina neman tsarinka daga kasala. Kar ka zama to mai kasala. Kaga a ibada, a neman harkar duniya duka, in ka zama makasalaci shikenan ai an yi baka ko? Wai an ce an yi na me, an yi wai zama ko an ce ga mashan wai fura, wai ga mashan fura ka je gona, ya ce shi duka an rikita shi, wanne ne zai yi? Eh, wanne ne? Tunda inda ya sha ga shi da kashin jiki fura, kuma an ce kuma wai gona, to wanne ne zai yi zuwa gonan ne? Shi kuma gashi yana son sha kuma yana jin yunwa, to amma kuma bai son zuwa gona. To Allah ka tsare ni daga kasala. To kana roƙon Allah ya tsare ka daga kasala wa suqil kibar, kuma Allah ya tsare ka daga wato mummunan tsufa. Kaga mutum ya tsufa bai kan daidai, bai kan saiti, a to kaga an samu matsala. Ko? To kana neman tsaron Allah ya tsare ka. Rabbi a'udhu bika min azabin bin nar. Allah ina neman tsarin ka, ka tsare ni daga wani irin azaba a cikin wuta, kowane irin azaba daga cikin wuta, Allah ka tsare ni daga shi. Wa azabin fil qabr, haka nan azaba a cikin kabari ina neman tsarin ka da shi. To yanzu tsakani da Allah ko wannan kadai daga cikin azkar ɗinka na safiya kai Allah ya amsa. Kana tunanin akwai wani abu da wani akwai wani wanda zai fi ka samun morewa? Dukkan wani alkhairi ka roƙa, dukkan wani sharri ka nemi tsarinsa, dukkan wani wato abu da zai kawo maka cikas na kasala a ɓangaren nauyin jiki na neman duniya ko lahiranka, ka nemi tsarin Allah da gare shi. Sannan tsufanka nan gaba ka nemi tsarin Allah daga mummunan tsufa, kana roƙon Allah a fakaice ne kyakkyawan kai, kyakkyawan ƙarko, kai kyakkyawan tsufa. Sannan kana neman tsarin Allah daga wuta, kana neman tsarin Allah daga azaban kabari. Wannan ko wannan kaɗai Allah ya amsa maka ya ka gama. To kaga lallai wajibi ne kuma mu yi ƙoƙari mu koyi waɗannan. Shi yasa wajibi ne ɗan uwa musulmai mu yi ƙoƙari mu koyi harfan larabci, domin akwai kalmomin da wannan transliteration ko ba ake cewa a wannan translation, wancan translation a yi fasara kenan, transliteration suke ce mai ko wani abu makamancin haka, wanda za a rubuta larabci ne za a rubuta da boko ko eh an rubuta shi da boko translate, eh ana karanta shi da an rubuta shi da boko.
Karanta shi a Transliteration.
Yawwa, to kaga wannan akwai kalmomin da ba su taɓa rubutuwa ba ka faɗe su daidai in ba da larabcin ne ka koya da larabcin ba. To kaga kuma shi addu'a in ka zo sai ka ƙare kana faɗin wani abu daban. Tunda akwai kalmomi masu wanda mafitarsu ɗaya ne ko kuma mafitarsu ɗaya ne, suna da kamanceceniya da juna, amma kana ba ɗaya kalmar ɗaya, kana furta ɗaya a maimakon ɗayan, ka ba ta kuma. Ko? Da haka wajibi Yi karatun Alƙur'ani ka abin nan ko da kowannen ne ai ka more ko yawwa. Sannan addu'a na gaba, Allahumma bika asbana wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka nushur. Kana roƙon Allah, Allahumma bika asbana, Allah gare ka muka waye gari, wa bika amsayna, kuma gare ka muke waye, muke kaiwa yammaci. A wannan idan da yamma ne sai ka fara gabatar da Allahumma bika amsayna wa bika asbana, bambanci kenan. Wa bika nahya, gare ka muke wato rayuwa, wa bika namut, kuma gare ka wato mutuwa take, muke mutuwa, wa ilayka nushur, kuma gare ka ne makoman kowa take, kowa gare ka zai koma. Idan da yamma ne sai ka ce wa ilaykal masir. Mun gane ko? Duka dai makoma ne, amma sun zo da wannan bambancin, inda yamma ne ga wancan, in kuma da safe ne da wannan. Sannan addu'a na gaba, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan sayyidul istighfar ko wannan ita ce ɗaya daga cikin, ko kuma na ce babban wato istighfari wanda manzo Allah ya ce ita ce shugaba a cikin istighfari, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in har mutum ya faɗe ta to lalle ita ce babba kuma shugaba daga cikin addu'o'i na istighfari, wanda kusan laifin mutum kuma girmansa yana shafewa da wannan. Mun gane fasararsa shine Allahumma anta rabbi, ya Ubangiji kai da Ubangiji na, la ilaha illa anta, babu abin bauta da cancanta sai kai, khalaqatani, kai ka halicce ni, wa ana abduka, ni bawanka ne. Kaga yanzu wannan kana gabatar da wani abu ne, ka kaskanta kanka gaban Allah, ka ɗaukaka shi, ka nuna kai ba kowa ba ne. Dama in kana neman abu wajen mutum na sama da kai, dama ne ba ladabi kake ba, ka kankanta kai nan ne za ka samu. Amma an ka nuna mai girman kai yaushe za ka samu? To don haka tun da kama Allah laifi, musamman kuma wanda kama laifi, kai da kai laifi ba kana yi kamar ruwa ya ciwo ka ba ko? In kai laifi, in ka je kuma ka san sai da Allah ya yi, to in ka je gaban wannan wanda shi ne yake da iko, ai kana yi ne kamar ruwa ya ciwo ka ko? Saboda kamar yare ce, saboda ya ji tausayin ka. To haka Allah subhanahu wataala kana kambama shi, kana nuna kai ba kowa ba ne. Wa ana ala ahadika, kuma lalle Allah ina nan akan alƙawarin da na maka na kai kaɗai zan bauta mawa, wa wa'adika mastata'at, kuma sannan ina nan akan alƙawarin da na yarda da alƙawarin da kai na cewa za ka shigar da irin mutumin da duk ya mutu yana mai bauta maka ba tare da ya shirka da kai ba, za ka shigar da shi aljanna. Ina mai yaƙini akan wannan gwargwadon iko, gwargwadon ikon da nake da shi. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, ina mai neman tsarin ka ya Ubangiji daga sharrin abin da na aikata, tunda na san abin da na aikata na zunubi sharri ne gare ni, Allah ina neman tsarin ka daga gare shi, ka nisantar da shi, ka yi baran baran tsakanina da wannan laifin. Abu'u laka bi ni'matika alayya, Allah ina mai ikirari, ina mai tabbatar da ni'imomin da kan ai yana daga cikin kana son mutum ya maka kyauta ko kar ka zama mutum ko in kana son ya ci gaba da baka, ya maka shakwara, ya maka riga, shi yake maka kaza, amma sai ka je ka rinka yaya shi, Allah ya ba abin da ya taɓa mu bai da kirki. To kana nufin ya ji labari tsakanin da Allah in ka zo zai kara baka? Amma an ga zai wallahi bai ma sani ba, ya yi abin dan Allah ya irin wannan sadaka da dama ta ya hagu ba ta sani ba, tsakanin shi da kai kawai yake, ba dan neman riya ba ko dan neman suna, amma kai tun da ya halatta sai ka ji wallahi kana ta nuna ma mutane wallahi ka ga wani ne yin wannan abin, wallahi wani ne ba, Allah saka mai da alkhairi, wancan ina addu'a. Kana nufin in ya ji shi ya maka ne dan Allah, duk da ya maka ne dan Allah, amma in ya ji zai ji daɗi ko ba zai ji daɗi ba, gobe da gobe zai iya ƙara ba, saboda ka nuna kai mai godiya ne ko. To ikirari da ni'imar da Allah, shi yasa Allah ya ce yana Allah ni'imar da ya maka, kana mai kira da cewa lallai Allah, ni'imomin da kama, lallai na tabbatar da cewa kai ka musu, kuma lallai ka mun ni'ima, ko ni'imar ji, gani, kaza da kaza, ni'imomi ne wanda babu wanda ya isa ya maka waɗannan. To ashe ya kamata ka yi ikirarin ni'imar, ka nuna cewa kai ba mutum ba ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abu'u laka bi dhanbi, abu'u bi dhanbi, sannan abu'u alayya wa abu'u bi dhanbi. Sannan Ubangiji, ina mai ikirari da laifin da na yi. Yana daga cikin shi ma ka'idar mutum ya yafe maka, da ka zo ya ce wane dan me kai kaza, wato ka man laifi kaza, ka man laifi kaza, sai ka tsaya kana musu. To yanzu musun za a tsaya tantancewa ko yafe maka, ka baka ta ko aikin ya yafe maka ba. Yanzu jayayya kake yi, maimakon da zan wala wala ai haƙuri, na yi kuskure kaza kaza, kila ma duka kuma ya ce kaza, yana shirin magana, eh wani wallahi na san na maka kuskure, in Allah ka yi haƙuri, kaza kaza. Tun an ka riga ka karye in zuciyar shi in ta yi 100 ne a tafashe, yanzu ka riga ka karya 50 ko sama da 50. Yanzu karashin ka yi haƙuri kaza kaza ɗin nan ka riƙe, kila mun akwai wani da zai taya ka a lokacin ƙaratawa zai, amma daga lokacin da ka zo kana musu, yana cewa ga yana cewa ya za ka ce na yi kaza ne, bai yana cewa a ni gaskiya ban yi kuskure ba, kuna ta jayayya, ai ƙara tafasa shi kake ko. To dan haka Allah ma ana san in kai laifin ka tabbatar ma da Allah ka yi. Shi yasa yana daga cikin mutumin da ran tashin alkiyama za a zo, subhanahu wata'ala ya yi laifi, daga shi sai Allah ya san laifin. Akwai bayan da zai za su zo daga su sai Allah, mutane ba san laifin ba. Allah zai keɓance mutum, ka san kayi kaza, kayi kaza, lokaci kaza, ba wanda ya sani, na rufa maka asiri. Ya ce ƙwarai wa Allah na maka, ba musu duka zai ce ka yi kaza, zai ce wannan Allah na yi duk na yi. To yanzu ya Allah, ni dai duk na yi gaskiya. Ya ce to yanda na rufa maka asiri a duniya ban bayyana kowa ya sani ba, to yanzu ma na yi maka. To kana ganin inda a jayayya ta yi da Allah ba da zai kwanci ko? To don haka yana daga cikin hanyar da Allah yake yafe ma mutum, ya tabbatar da laifin da ya ma Allah, ya nuna shi ya yi laifin. Dan ai daga lokacin da kai da laifin nan ne ka nuna alamun nadamar laifin, nan ne ka nuna tausayi, ka nuna fuska na tausayi, ko ga ɗan adam ne. To balantana Allah subhanahu wa ta'ala mahalicci. Faghfirli, ka gafarta mun, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, domin ni ina da yakinin babu wanda yake sai gafarta zunubai sai kai. Manzon Allah ya koyar da wannan, shi ya faɗa wannan, kuma shi ya ce shi ne shugaban mai istighfari. To wani yanzu ya zo ya kawo maka ya ce ya duba mutane ya ce duk waɗannan wajen na gafarta musu, ba fa na yafe musu laifin ne ba, wai irin laifin da suka yi tsakanin su kare yanzu ni wane ya wanda laifi zan ce ni na yafe maka laifin ko, amma a'a na gafarta musu. Wannan ba wai kana sani sauran laifukan da duk yayi da na Allah wanda ya ma Allah da kaza da kaza duk ya waye ne ka koma wa addinin wancan kenan.
Ya ɗauka.
Wai an samu wani shugaban abin nan ko ka ga musulunci ba haka ba ne. Ya an yi baban wanda ya zo wai ya yafe ma Yahudawa, ba sun walakanta Annabi Isa ba, ai su suka zarge shi da Maryam da Annabi Isa da suka ci mutuncinsu ko kuma shi yasa ma ba su yarda da su ba. Sai aka ce to su ya yafe musu wannan laifin.
Kamar shi suka mallaka.
To kaga mu addinin musulunci aka ga ba haka ba ne. Yanzu kawai yanzu ka duba irin wanda suka ba manzon Allah suka mai laifi da yanzu ka kai kwata kwata yanzu ko masu zaki na Aisha yanzu misali da su Umar da sauran sahabbai, sai ka zo yanzu ka dube su, duk na gafarta muku. Kai ne wa? Misali ba a hankali ba zai ɗauka ko ɗan uwanka ne ɗan adam, ka duba wane ya laifi, kai kuma kai ne mai gafartawa. Ai hankali bai ɗauka ba. Sannan Allah subhanahu wataala kaga akwai nuna rashin ladabi ga Allah subhanahu wataala, ko wai saboda wayannan mabiyan ka ko masoyin kuna ƙungiya ɗaya, ai saboda suna son shehin ka, shikenan duk ka gafarta musu. Haka ake a wurin irin taron maulidi da wasu.
Daga ciki sai ka ga wai sun dubi wasu ce wai duk sun gafarta musu. Haka ake rayuwa? A ba haka. Ya tsaya. Na'am. To kaga ba a haka, wannan karanta laifi ne ga Allah subhanahu wataala. Nan Allah subhanahu wataala, manzon Allah ne da kanshi yake cewa kana tabbatar, yake cewa domin ina mai tabbatarwa babu wanda yake ga ya isa ya gafarta zunubai sai kai. Allah ne kadai mai gafarta zunubai. Ko manzon Allah ba za ka ma Allah ne ka ce manzon Allah gafarta mu ba. Ballantana wani wanda yake ko kusa da kumban manzon Allah bai kai ba a daraja. Mun gane? Da haka Allah kaɗai ake neman gafaransa, shi kaɗai za ka nemi Allah ka gafarta mu, domin gafara tana hannunsa ne nashi wa anal. Na'am. Da haka addu'a na gaba, Allahumma inni asbahtu ushiruka wa ushiru hamalaka arshika, hamalata arshika wa malaikatik wa jami'a khalqik annaka anta Allahu la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Sab'a marrat. Sannan za ka faɗa wannan shi ma su bakwai. Za ka ce Allahumma inni asbahtu, Allah ya Ubangiji, ni ɗin nan na waye gari, ushiruka, ina mai shaidawa gare ka. In kuma da maraice ne, Allahumma me, Allahumma inni amsaitu, maimakon me asbahtu, haka za ka faɗi. Ushiruka, ina mai shaidawa gare ka, wa ushiru hamalataka arshi, ina mai shaidawa ga mala'ikun da suke riƙe da al'arshinka. Mun gane ko? Eh. Wa mala'ikati, da dukkan ma mala'ikunka, wa jami'a khalqi, da kuma wato duka halittunka, ina mai shaidawa duka halittunka ne. Annaka, lalle Allah subhanahu wa ta'ala, lalle kai anta la ilaha illa anta, kai ne Ubangiji Allah wanda babu abin bautawa da cancanta sai kai, wahadaka, kai kaɗai ne, ba ka da abokin tarayya, wa anna Muhammad, kuma lalle annabi Muhammad abduka, bawan ka ne, wa rasulu, kuma shi manzon ka ne. Wannan shi ne kololuwan dukkan wani martaba da muƙami da zaka ba manzon Allah. Shi da kanshi ya faɗi a cikin hadisi, ya ce kar ku rinka ɗaukaka ni, ku rinka kambama ni kamar yadda Nasara suka kambama Annabi Isa ɗan Maryam, suka kira shi dan Allah, Allah ɗayan Allah uku, ko kaza ko kaza, suka kai shi ko Allah ya shi ma, suka kai shi ɗaya, suka kai shi matsayin da bai kai kansa ba, ba shi ya ce ba, suka yi zarbabi suka wuce gona da iri. Ya ce to kar ku yadda kuma haka, in kun tashi kira na, duk wani mukami da za ku kira ni, ku ce mun Abdullahi wa rasuli, bawan Allah, manzon Allah. Ai mun faɗi, ko da yake ina ga a wasu karatuttukan ne, bawan Allah yana zuwa a siffa guda uku. Akwai bawa na gama gari, kowa bawan Allah ne. Allah yake faɗi a can, ina ga kamar a kafin dukkan bayan Allah za su zo ga Allah ne ranar tashin alkiyama, abdan, za su zo a matsayin bayi. Kowa, dukkan wanda ba Allah ba, menene? Bawan Allah ne, saboda me? Allah ya halicce shi. Mun gane? To sannan akwai kuma bayi wanda ake kira ga keɓantattun mutane, mummunai kenan. Wa ibadur Rahman kaza kaza ko? Eh, wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hawlan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama, kaza kaza, an ka jero su kofin su. Su ake magana? Bayan Allah musulmai na kirki na gari. Ko a yanzu a Hausa sai ka ce ai wani bawan Allah ne, ana nufin wani mutumin kirki ko? To akwai wannan. Sannan kuma akwai ab yana zuwa a keɓantattun keɓantattu, wato annabawa. Subhanallazi asra bi abdihi laylan ko? Kaga da wa ake? Da annabi da sauran annabawa. Sai ka ji Allah yana magana, yana kiran bayansa annabawansa bayan Allah na gangare ko? Ga can za ka ga ya koro kisosin annabawa da sai ka je yana cewa bayan bayan bayan. To kaga keɓantattu wanda annabawa kadai ake kira da waɗannan. To kaga ashe babban A kira ka bawan Allah, sannan kuma ya ƙara da shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da zaka burge manzon Allah fiye da ka mai wannan. Da haka shi ma kan mu zama to masu wuce gona da iri, duk yawan da zaka ba manzon Allah ka kira shi da wannan, ka gama kai manzon Allah ko ruwa wajen yau. Sannan a gurguje, Allahumma, ina son mu karanta babin ne, amma na ga lokaci ya jago. To bari sauran koda ba za mu fasara ba, za mu kawo su ko. Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqik fa minka wahdaka la sharika lak, falaka alhamdu wa laka shukr. Shi ma wannan ana faɗi. Sannan Allahumma afini fi badani wa Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufr wal faqri wa a'udhu bika min adhabil qabr. Sannan ana yin wannan sai ka ce la ilaha illa anta, su ma wannan ana faɗi su. Sannan kuma akwai hasbi Allahu la ilaha illa hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Shi ma ana faɗi su bakwai safiya da maraice. Sannan Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bika wa a'udhu bi 'azamatika an uqtala min tahti. Shi ma wannan addu'a ce mai tsada sosai, ana yin ta safiya da maraice. Sannan Allahumma alimal ghaibi wash shahada fatir as-samawati wal ard rabb kulli shay rabb kulli shay'in rabb kulli shay'in wa malika ashhadu an la ilaha illa anta a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri ash-shaytani wa shirki wa sharaki wa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajruhu ila muslim. Shi ma wannan ana yi safiya da maraice. Sannan kuma bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim. Ana faɗin wannan su uku shi ma safiya da maraice. Lallai wannan yana daga cikin abin da in ka faɗi to Allah zai kana cikin wato kariyar Allah, Allah zai kare ka daga dukkan wani mai neman ka da wani fitina ko wani sharri, domin ka riga ka nemi tsari daga wanda wato ba a faɗin an nemi tsari daga gare shi. Ana faɗi su uku. Sannan raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Ana faɗi shi ma su uku. Sannan ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghfir aslih li sha'ani kullah wala takilni ila nafsi tarfata ayn. Shi ma ana faɗi. Sannan asbana wa asbaha al-mulku lillahi walhamdu wa asbaha al-mulku lillahi rabbil wa asbaha al-mulku lillahi rabbil alamin. Allahumma inni as'aluka khayra hadha al-yawm ungo ay fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudahu wa a'udhu bika min sharri ma fihi wa sharri ma ba'da. Shi ma ana faɗi. Sannan asbana ala fitratil islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Ana faɗin wannan. Sannan subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra. Sannan ana faɗin wannan shi ma su ɗari. Duka dai ga sanan da ɗan raguwa wanda yake ba sai mun karkare shi duka ba. To ina son mu ƙara ke wannan ne saboda yana da alaƙa da abin da muka faro wato na karatun nan. Don haka bayan waɗancan alƙaɗin shi ne malam nan ya zo ce maka ana son mutum ya karanta su a bayyane ko musamman na farkon can. To don haka sai malam yake cewa wa yasta'inu ala dabdi adadin tahlilat wa adadin tasbih wa tahmid wa takbir bi uqadi al-asabi. Ana neman taimakon wato Kirga da ake ƙirga waɗancan, musamman waɗancan tahlilat ɗin, wancan kaza da an ce ka karanta 100 ko ka karanta 10 ko ka karanta kaza, mun gane, ko ka karanta 100 ko 33 na tasbihi da takbiri da tahmidi, ka karanta 33 ɗin nan. To ana neman taimako ta hanyar ƙirga da yatsu. Ka ƙirga su da yatsu zai taimaka maka wajen ka san nawa ka karanta din, saboda ka karanta su daidai. Da hannu da yatsu kenan, da yatsun hannu da su ake, kuma yatsun hannun ana yi da dama. Mun gane ko? To dan haka malam ya ce ana neman taimakon wannan ƙirga ta hanyar kirgawa da yatsu. To dan haka sai malam yake cewa da annal asabi'a, domin lallai waɗannan ƴan yatsun da kake gani na mutum, su ɗin nan mas'ulatun, abin tambaya ne, za a tambaye su ran tashin alƙiyama su ba da shaida. Waɗannan ƴan yatsun naka da kake gani, ran tashin alƙiyama za a tambaye su su ba da shaida, za su ba da shaidan ka na waɗannan alƙafin da kake yi. In ba ka yi azumi ba, za su ba da shaida? Za su ba da shaida. Mun gane? Eh. Mustan ibadun yawmal qiyama, kuma masu magana ne ran tashin alƙiyama. Za a tambaye su kuma za su yi magana, yatsun su ba da shaida. Ko yawma naqtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum bima kaza kaza. Ashe ranar ran tashin alƙiyama ana toshe baki, hannu da kaza, duk sassan jikin ka su yi magana. Allah zai umarce su lokacin da Allah yake cewa ne za su ce lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Ai Allah Ubangiji da ya ba kowane abu iko ya magana a duniya, wanda ya so kaza yana magana, kaza bai magana. To yau shi ya ba, shi yake da ikon kuma yau ya sa wanda ya ga dama ya yi magana, wanda ya ga dama ya hana shi magana. Da haka yatsun nan za su ba da shaida akan tasbihi da tahmidi da kaza da kaza da muke yin tashin alkiyama. Dan haka kada ka sake ya zama to kullum ba ka yi da yatsun nan, suna da matuƙar muhimmanci domin za su zama to shaida gare ka. To dan haka sai malam yake cewa wa yubahu isti'malu subhati li yaqudda biha al-azkar wa tasbihat. Malam ya ce sai dai ya halasta, mu gane bambanci, abun an ce ya halasta, wa yubahu bai ce wa yustahabbu ba, wa yubahu ya halasta, ba lada ba lada, mutum ya aiki da tarbi. Eh, ya ce ba laifi mutum ya aiki da tarbi, halas ne, ba lada ba da ada. Mun gane ko? Wajen taimakon ya ƙirga waɗannan azkar ɗin ko tasbihi da su ta hanyar yin amfani da tarbi. Min gairi itiqadin, ba tare da cewa ya kudirce a cikin zuciyarsa cewa wannan carbin da yake ƙirga da ita, wato ya kudirce a cikin zuciyar shi cewa na ba tare da ya kudirce a cikin zuciyar shi cewa anna fiha fadla aw anna fiha fadilatan khassa, ba tare da ya kudircewa a cikin zuciyar shi cewa wannan carbin da yake ja tana da wata falala na musamman ke fitacciya ba. In bai kudirce ba, kawai shi dai yana ja ne don ya ƙirga, to ya halasta, halasta ba lada ba da lada. Amma in ya kudirce ba, shi ne ma da ya ce wa kariha a ba'dul ulama, duk da haka sashin malamai ba sun kyamaci mutum ya amfani da carbin, ba sai da ma halas ba ne, ba sa so mutum ya amfani da carbin. Mun gane ko? Eh, wa in yattaqada anna laha fadila, can ba mutum bai kudirce ba komai, shi ne ya ce yanzu wai ba kuɗin can. To akwai malaman da ba su ma yadda abin nan ba, suna sa shi a cikin abin da ake kyaman aikata. To amma shi ne nan yake cewa wa in taqada, amma idan har mutum ya kudirce cewa anna laha fadila, lalle.
Lallai wannan carbin tana da wani falala na musamman, to fattiqaha bid'a, to wannan rikan carbin ta zama bid'a. In har ya ɗauke ta tana da wata falala na musamman, to wannan bid'a ne. Wa zalika mithlu subaha allati yattakhidhuha sufiyya. Wannan yayi daidai da kwatankwacin yadda sufaye suke rikan carbi, domin suna da gudun cewa tana da wata falala na musamman. Wa yu'alliqunaha fi a'naqihim, za ka ga suna rataya ta a wuyansu, saboda sun kudirce ta tana da wata falala, kamar wata sha'air ne, kai ka ce sha'air ne daga cikin sha'airin da, wato wata alama ce daga cikin alamomi na addinin Allah wanda Allah daga sama ya sa su, irin su kiran sallah, zakka, kaza da kaza, wanda ake gane musulunci da su. Kai ka ɗauka haka ne, su ma haka suka mayar kamar wata sha'air ne. To in mutum ya kudurce har ya irin wannan, to bid'a ne, in ji malam ya ce. Sannan au ya ja'aluna kal asfira fi aydihim, haka nan za ka samu ko kuma ka ga sun nannaɗa ta a hannu kamar warwaro na mata, mun gane ko, sun rataya su a hannu sun nannaɗa. Wa hadha ma'a kaunihi bid'a, wannan kuma tare da kasancewar yin hakan bid'a ne, fa inna fihi riya'an, to kuma a cikin sa wani ƙarin abu na daban yana ƙara kasancewa mutum yana riya, domin kana nuna wa mutane cewa ga kai abin da kake yi, kana tafiya kana nuna musu cewa kamar kai na Allah ne, gashi ai kaza ma duk kake, kaza ma kaza kake. Yana daga cikin daurin riya da zai iya jawowa. Wa takallufan, kuma ga takura ma kai, domin yi da hannun cikin sauƙi, domin ka'idar da wahala ka kawo wani nasi da manzon Allah ya kawo wata azkar wanda yake in dai har ana kirgawa wanda ta wuce 100, daga 100 zuwa ƙasa, in dai ana kirgawa za ka samu daga 100 ne zuwa ƙasa. Da wahala ka ga wani nasi ingantacce da za a ce manzon Allah ko sahabbai sun ce a karanta kaza da ya wuce 100. In har ya wuce 100, to za ka ga an ba ka ƙofa ne kawai ka yi iyayenka, amma dai in dai wanda za a ƙirga ne, to bai wuce 100. To shi yasa ka ko da ya zo ba za ka gagara ƙirga su ba. To yanzu in mun ɗauka ra'ayin malam cewa in har ka dage za ka yi amfani da shi, to kar ka ɗauka yana da wata falala na musamman riƙe carbin, kai dai kawai ka riƙe shi don ya sauƙa maka wajen kirgawa, ka bata a haka, shi ne ka kuɓuta. Wani wasu malaman ma baka kuɓuta ba, domin sun karahanta ko. Sannan rikanta kuma mutum ya ganta tana da falala, to nan ne hatsarin yake, zai fada cikin bid'a, zai fada cikin riya, ga takura ma kai. Da haka sai mu yi ƙoƙari mu san abin da za mu yi. Kuma wannan da an ce halal, to amma waɗannan kaji za su zo, za a tambaye su. Wa zai tambaye su? Ubangijin da ya halicce su zai tambaye yatsunka. Haka manzon Allah ya tabbata, kuma za su yi magana. To in ba ka yi da su, da carbi kake kullum, kaga ba za ka samu cikakken shaida ba. Don haka dai ko za ka yi da carbi, ya zama to dai ba ko da yaushe ba, mu uzumin yin ka zama to kana yi da hannu. In har za ka yi da carbi, ka riƙe su akan za ka yi amfani da shi, to kar ka kudirce a matsayin tana da wani falala na musamman. Mun gane, domin carbi ba abu ce wanda ana kiyasanta ya koyi za mu kira sallah kan in an gutsura magana zai abin nan ne. Saboda wasu suna kiyasi ne da hadisin da ake cewa manzon Allah ya ga ɗaya daga cikin matan shi wato tana ƙirga da mai da duwatsu, kuma wannan hadisi malamai ma suna da ta cewa a kai. To da aikin da manzon Allah ya ga wata tana aikatawa, misali ita duwatsu ne, kai yanzu duwatsu ka ƙirga, kuma shi da wanda manzon Allah yake yi, shi ba a ruwaito manzon Allah ya yi da hannu, ya yi da duwatsun ba, kuma ga shi har ya kawo falalan yi da hannu. To wanda ya kamata ka ɗauka abu mai falala, ko da a ce maka abu biyu sun halasta, mai falala kake so ko mare falala? Yanzu a ce maka ana rabon ga paket ɗin 1000, ga kuma paket ɗin ₦100 100, wanne za ka je? Na 1000 ko kowa yana son abin da ya fi. To tunda manzon Allah ga wanda ya shi ya nuna shi ya fi falala, kuma har bayan haka ma ya yi magana, kuma dama in magana ma ya haɗu da aiki, ko na manzon.
Allah ne ana gabatar da maganar sa akan aiki. To ballantana kuma ya ga wata ne kuma shi hadisin ma ana da ta cewa malamai wasu suna ganin, wasu suna cewa hadisin ma bai inganta ba. Ballantana a yi kiyasi a kan shi. Shi hadisin da ake magana an yi kiyasin carbi, kuma asalin carbi malamai, wasu malamai sun kawo asalin tarihin carbi, kusan waɗannan kiristoci ma ya fi tarihin carbi wajen kiristoci, wannan abin da suke rikewa ya fi namu tarihi, wasu kamar sun kwaikwaya a wajen su. Ga shi nan dai maganganu daban-daban, amma dai mu bar a maganar malamin, in har za ka yi amfani da shi to kar ka kudurta cewa yana da wani falala na musamman, ka yi shi daidai ya taimaka maka wajen ƙirga. Wallahu ta'ala a'lam. Ba'da al-firaqi min hadhihi al-azkar yad'u sirran bima sha. Bayan gama wannan azkar din, mutum zai iya addu'a na abin da ya so a sirrance. Mu gane a sirrance nan malam ya ce fa inna du'a, domin ita lallai addu'a ki wa hadhihi ibada, bayan wannan ibada, wa hadhihi azkar, bayan wannan azkar din al-azima mai girma, ahara bil ijaba, yana bi kusa da wato sa rai da fatan amsa. Wala yafraqu yadayhi bid-du'a ba'da al-fariida, sai dai ba a daga hannu yayin addu'a bayan sallar farilla. In mutum har ya dage zai addu'a, to kar ya daga hannu, kama ya faru ba'dun nas, kamar yadda sashin mutane suke aikatawa. Fa inna zalika bid'a, domin wannan bid'a ne daga hannu bayan sallan, mutum ya daga hannu ya rinka roƙon Allah, sai dai ya yi ta ba tare da ya daga hannu ba. Mun gane ko? Wa inna ma yaf'alu hada ba'da nafila a iyalin. Sannan kuma wannan zai kasance mutum ya rinka aikata wannan ne sa bayan yin nafila sa lokaci bayan lokaci, ba ma ko da yaushe ba. Mun gane ko? Wala yajharu biddu'a, irin wannan lokaci kuma ba a bayyana addu'a a fili a daga sauti. Mun gane ko? Bal yukfihi, za a yi shi ne a sirrance, ka yi shi a sirrance ba tare da ka bayyana mutane kowa yana ci ba. Li anna zalika aqrabu ila al-ikhlas, domin wannan ya fi kusa da wato yin ikhlasi, wato kyautata niyya, wal khushu, da kuma khushu'i, wa ba'du wa af'alu min riya, kuma ya fi kusa da wato ya fi nesantar da mutum daga riya. Wa ma yaf'alu ba'd an-nas fi ba'd al-bilad min ad-du'a ijtima'i aw jama'i ba'da salawat bi aswatin murtafi'a ma raf'il aidi. Malam ya ce abin da wasu sashen mutane suke aikata a wasu garuruwa na daga wato yin addu'a da sauti ɗaya da ɗaukaka sauti, kuma su yi shi a tare suna ɗaukaka sautinsu. Mun gane ko? Tare da kuma ɗaga hannu. Au yad'u al-imam, ko kuma liman yana yin addu'a, wal hadiruna yu'minun, su kuma wanda suke sauran mamu wanda suke wajen suna cewa amin amin. Rafi'i aydiyahum, suna masu daga hannayensu. Malam ya ce hadal fi'l fa hadal fi'l bid'atun munkara, wannan wato aiki bid'a ce wanda take abin ki, ba a santa, bai kamata mutum ya auka cikin ta ba. Li'annahu lam yunqal an nabi sallallahu alaihi wasallam, domin ba a nakalto daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu kana idza salla bin nas yad'u ba'da al-firaqi min as-salati ala hadhihi sifa. Ba a ruwaito cewa manzon Allah bayan ya ƙara sallah na farilla ko kuma daga cikin sallolin nan ya ma mutane sallah, ba a samu yana aikata haka ba. Wannan da wannan sifa din ya zo ya daga hannu yana yi ana cewa amin, ko kuma a ringa yi a tare, ko kuma a daga hannu, ba a samu manzon Allah a gaba ya gama sallah ya daga hannu yana addu'a. Yace la fil fajr, ba a sallar ko a sallar alfijir ba a yi, wala bil asr, ko kuma sallar asr, saboda suna daga cikin lokuta masu tsada. Mun gane ko? Kar ma ka ce wai sauran lokutan, to har lokuta masu tsada baya yi. Wala gairi ma min salawat, ko kuma wani su daga cikin salloli. Wala habba dalika ahadun min al-a'imma, babu wani daga cikin a'immatul arba'a ɗin nan, Imam al-Bukhari, Imam Abu Hanifa da Shafi'i da Abu Hanifa da mai Ahmad da
Shafi'i, Malik,
Nan babu wanda aka samu daga ciki ya yi magana cewa halasta a yi haka, saboda me? Ba shi a cikin karatu. Wani abu ne da ake da molanka, in ka ce a kawo karatu babu, sai dai a rinka ce ina gani, ko a rinka maka kiyasin kitabar ra'asi, wato kiyasi na molanka, amma a nasi babu. Mun gane ko? Yawwa, duka sai dai a rinka kama kame. To dan haka sai ma da yake cewa qala shaykhul islam Ibn Taymiyya yana cewa wannan ala zalika an Imam Shafi'i, akwai wanda ya nakalto haka daga Imam Shafi'i yake cewa faqada galida, faqada galida alai yayi. Akwai wanda aka samu suna jingina wannan halaccin cewa Imam Shafi'i ya halasta, ya ce Imam Ibn Taymiyya ya ce wannan wato rafkanuwa ne, ba daidai ba ne, ba a nakalto daga gare shi ba, a'a, shi wanda ya gwaito din ya yi kuma. Mun gane ko? Fa yajibu taqyiru bima jaa an nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyya ya ce wajibi ne a takaitu a ma kai da baibayi da abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi hada, fi zalika, fi gairi, fi zalika wa fi gairi. A cikin wannan babin da ake magana da wannan sa, dole ne ko da yaushe ka tabaibaye kanka da abin da manzon Allah ya aikata ko ya umarni, kai ma ka tsaya a nan. Mun gane ko? Sai ma da ya ce anna Allah ta'ala, domin Allah madaukakin sarki ya kula yana cewa wa ma atakum rasulu fa khudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da ya zo muku daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku riƙe shi hannu biyu, abin da ya haɗe kuma ku hannu gabaki ɗaya. Wanda kullu, ku ji tsoron Allah, inna Allah, lalle Allah shadidul iqab, mai tsananin wato iqaba ne ga wanda ya saba ma umarnin manzon Allah da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika tabbas abin koyi ya tabbata gare ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kyakkyawan koyi, liman amma bagawa liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, ga wanda yake fatan haɗuwa da Allah salin alim, kuma yake fatan ya je lahira salin alim, wa zakara Allah kathiran, kuma ya zama mai ambatan Allah da yawa. Wannan shine a taƙaice ƙarshen wannan babi. Mun yi shi a gurguje saboda babu ya zo ƙarshe, kuma karatun yana da alaƙa da juna, shi yasa ba ma son mu rarraba su. Da fatan Allah zai ba mu ikon koyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da gaba, mu nisanci kuma abin da bai koyar ba, ko mun kyan shi a ido, ko mun wato zayyana shi da shedan zai mana, ko ina gani ina gani. Yawanci abin da ke halakar da mu kenan, ina gani ina gani ina gani. A'a, ka tsaya kan wajen da manzon Allah ya koyar da kai, ka huta, mun huta. Allah ka shirya mu.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam.
Wannan tambayan yi shi kuma ya zama mana gyara a nan.
To na'am.
An mai rasuwa ko an mai aihuwa a nan.
Eh.
Ya zo aka faɗa masallaci ana misali an mai aihuwa.
Eh.
Ce mu sa shi addu'a ko a ɗaga hannu a yi addu'a a cikin jami'i.
Eh, a'a.
Ya fi zama.
Abin da ya kamata, in har ma ya dage sai an kawo an yi magana a ce to a sa wani ya samu addu'a, a sa ya cikin addu'a, a roƙa mai Allah shirya da sauransu. Abin da ya tabbata kenan, kuma ko a masallaci ko ba a masallaci ba, masallaci sai dai kawai saboda a sanar da mutane da ake mu'amala tare, kullum ana sallah tare, saboda su sani, ya zama to sun sa shi a addu'a, kila ba sani ba, waje ne da zai fi sauƙin kowa ya sani kuma ya ja shi addu'a, amma ba lallai ne don abin nan ba. Yawanci manzon Allah ba wajen da aka samu a ce sai ya zo masallaci ya abin nan, ya ce dole sai an abu nan. Yawanci wani lokaci za a waye gari kamar Ibrahim ya ce a'a, an haifa min yaro jiya, na sa mai suna Ibrahim. Kuma haka sau da dama aka ga a lokacin da aka haifa yaro ma, kamar irin su Anas dan Malik, aka ya kawo kanin shi ya mai tahani ya sa mai suna. Wani lokaci a take a wajen, wani lokaci bayan makwabcin zai sa mai suna, amma ba a ce sai an taron abin nan. Mun gane ko? Kuma musamman yawanci irin wannan ana dangana shi da ibada. Yasa akwai bambanci tsakanin taron da mata suke da sauransu. Za ka ga ba su ce ga ladan da ake samu ba da na maza, wani lokaci ba a bambance wannan. To na mazan kuma yawanci za ka ga an alakanta shi kamar in ba a yi ba hakan sunan ba ba. To kaga an alakanta